Mahukuntan ƙasar Libya da na Nijar sun cimma wasu yarjejeniyoyi masu matuƙar muhimmanci bayan ziyarar da Firaministan ƙasar Nijar yake yi a ƙasar Libya. Sannan a gefe ɗaya kuma, 'yan sandan ƙasar Nijar sun cafke wasu daga cikin mambobin application kin nan na Tebewa. Har ila yau kuma za ku ji cewa kwamitin ƙwararru da aka kafa tsakanin Nijar da Benin domin duba yiwuwar buɗe iyakokin ƙasashen biyu yanzu haka ya kammala nazarin shi na farko. Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattaunawa a yau kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da cikakken bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na wannan ranar Laraba, wadda ta yi daidai 17 ga watan Yunin shekara ta 2026. Labarinmu na farko kan batun buɗe iyakar Benin da Nijar. Gwamnatocin Benin da Nijar sun bayyana wani sabon ci gaba kan batun sake buɗe iyaka da aka rufe tsakanin ƙasashen biyu. Kwamitin ƙwararru da ƙasashen suka kafa domin nazarin hanyoyin sake buɗe iyakar sun miƙa rahotonsu ga shugabannin ƙasashen biyu. Wannan mataki ya biyo bayan ziyarar aiki da shugaban Benin Romuald ya kai a babban birnin Yamai a ranar 2 ga watan Yuni na shekara ta 2026, inda shugabannin ƙasashen suka amince da kafa kwamitin haɗin gwiwa don nemo mafita kan batun iyakar. A cewar sanarwar haɗin gwiwa, ƙwararrun ƙasashen biyu sun gudanar da bincike mai zurfi kan dukkan batutuwan da aka ɗora musu nauyi domin su yi nazari a kai. Bayan kwanaki 15 na aikin, sun miƙa sakamakon bincikensu ga shugabannin ƙasashen biyu. Haka kuma, an bayyana cewa ƙwararrun Benin da na Nijar za su sake zama tare nan da ƙarshen mako domin haɗa rahoto guda ɗaya da za a gabatar wa shugabannin ƙasashen biyu. Masu sa ido a kan siyasa da diflomasiya suna ganin wannan ci gaba na iya zama wata babbar alama ta sake farfaɗo da dangantakar tsakanin Nijar da Benin tare da buɗe sabon babe na haɗin gwiwa ƙasashen biyu wanda za ya kai har zuwa buɗe iyakokin ƙasashen biyu. Sai kuma rahotonmu na biyu. A wani labari na daban, hukumar binciken laifuka ta yanar gizo ta sanar da rushe wata babbar ƙungiyar masu damfara ta hanyar yanar gizo da ke amfani da dandalin wato application Tebewa wajen yaudarar jama'a. Daga ranar 22 ga watan Mayu zuwa yanzu an karɓi ƙorafe-ƙorafe guda 247, inda kuɗin da aka tabka asararsu ya kai sama da sefa miliyan 74. Bincike ya kai ga kama mutane shidda, dukansu 'yan ƙasar Nijar ne, ciki har da daraktan Tebewa na jihar Zinder da kuma mataimakinsa da kuma masu ɗaukar mambobi da wasu mahalarta wannan gangami. Rahotanni sun nuna cewa waɗannan masu amfani masu damfara kan yaudari mutane da talla ayyukan bogi a Facebook, WhatsApp, TikTok, Instagram da Telegram. Bayan mutum ya shiga, sai a rinka karɓar kuɗinsa da alkawarin samun riba mai yawa. 'Yan sanda sun yi gargaɗi ga al'umma da su guji irin waɗannan dandalai na bogi domin kuɗaɗen da aka karɓa daga jama'a ana mayar da su zuwa kuɗaɗen kirifto, abin da ke ƙara wahalar gano masu aikata laifukan. Hukumar ta kuma yi kira ga jama'a su kai rahoto duk wata shakka ta damfara ta yanar gizo domin kare dukiyoyinsu. To Allah ya kyauta, sai kuma rahotonmu na gaba. Rahotonmu na uku shine gwamnatocin Nijar da Libya a ɓangaren hulɗar ƙasa da ƙasa. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya gudanar da wata muhimmiyar ganawa a Tripoli tare da Firaministan Libya Abdulhamid Dabeba. Ɓangarorin biyu sun tattauna hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa, tattalin arziki da zuba jari da kuma ayyukan more rayuwa da kuma hanyoyin haɗa yankunan ƙasashen biyu. Har ila yau an tattauna batutuwan tsaro, iyakoki, yaƙi da laifuka da ke ƙetare iyakokin da kuma matsalar hijira ba bisa ƙa'ida ba. A gaban ministan Firaministan Libya da kuma mataimakin ministan tsaro Janar Abdulsalam Alzubi ya sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna ta haɗin gwiwar soje tare da Firaministan Nijar. Ƙasashen biyu sun kuma amince da.
Farfaɗo da kwamitin ƙoli na Libya da Nijar domin ƙarfafa haɗin gwiwar dabaru da inganta dangantakar ƙasashen biyu. Masu nazarin diflomasiyya na ganin wannan yarjejeniya za ta taimaka wajen ƙara tsaro a yankin Sahel da kuma inganta tattalin arziki da kuma ƙarfafa dangantakar diflomasiyya tsakanin Nijar da Libya. Ƙarshen wannan rahotanni namu kenan. Kar ku manta, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, ku daure ku danna ma bidiyon nan like, sannan ku danna subscribing da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinku a cikin kumantar. Sai kuma lokaci idan Allah ya sake sada mu da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.